Allah kuma ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda yake saba wa manzo bayan gaskiya ta bayyana gare shi, ko shirya ya bayyana gare shi, sannan kuma wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina, bi wata hanya ba ta mu'minai ba, to Allah zai jibinta mishi abin da ya jibinta, kuma Allah zai sala shi, zai hada shi da wutar jahannama tir ta zama makoma. To Allah yake ce mana, ya allazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in, in wani fasiki ya zo muku da labari ko da wani labari, fatabayyanu, ku nemi bayanin, ku nemi gaskiyar shi, an tusibu qauman bi jahalatin, kar wurin rashin bayani ku je ku shafi mutane da jahilcin ku, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku waye gari kuna abinda kuka aikata kuna masu nadama. Wannan ya nuna in hadisi ko magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana, to ya zama wajibi mutane su yi aiki da shi. To muna karanta wannan littafi a kullum, muna ƙara maimaita musan menene hadisi ingantacce, domin sai ka san mai kyau kake sanin gurɓatacce. Alhadisu sahih, kamar yadda yake a bango a nan allo za ku gani, me huwa alhadith al-musnad, hadisin da yake yana da isnadi. Wannan isnadi alladhi yattasilu isnaduhu bi naqli al-adl ad-dabit an adl ad-dabit, wanda yake wannan isnadi mutanen da ke ciki wanda suka rawaito wani bayan wani, mutane ne adilai, kuma mutane ne wanda suka haddace abin da suke magana, ila muntahahu, zuwa ƙarshen isnadin, wato shine ashari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga wasu sharaɗai guda biyu: wala yakunu shadhan wala mu'allalan, kada ya kasance shazi ne, kuma kada ya kasance yana da wata illa. To ganin cewa gobe ne za mu rufe wannan karatu, kuma ina ji kamar wajen rubu'in karatu littafi ma muka yi, amma dai na san mun karanta abubuwa masu muhimmanci a ciki. Na ɗaya dai mun san hadisi sahihi, mun san hadisi hasan, mun san hadisi da ifi. Yanzu ya zo yana nuna muna nau'uka na hadisai da ifai. To yau ya kamata mu karanta fasali game da na menene al-mursal ko? To ina so mu tsallake sai daga baya mu dawo mu koma annan thalith ashar, shine ma'rifatu shad. Peji nawa kenan? 30 da nawa? Ko da bakwai ko da tara, ban san wane ne ba. Eh, o ashad 41, 41 wurin ku. Eh, 41. To shine shad. To tunda dai mun san cewa hadisi ingantacce kada ya kasance shaz, to me shaz ɗin nan? Wal mu'alla za mu karanta shi kuma wal munkar yau insha Allah. Shine Ibn Salah yake cewa ruwina an Yunus bin Abdul Ala, an ruwaito daga Yunus bin Abdul Ala qala qala Shafi'i rahimahullah, Shafi'i yana cewa laysa shaz min al hadith an yarwi thiqa ma la yarwi ghayruhu. Shafi yake cewa ba wai a ce hadisi shazi bane ya zama cewa thiqa wanda yake an yadda da shi, adil dabit, ya ruwaito abinda wani shi bai ruwaito ba, shine shazi ba. Wato in kai mutum ne adili ka ruwaito hadisi, to ko su ba su ruwaito su ba, ba shine shaz ba. Innama shaz shine an yarwi thiqa hadithan yukhalifu ma rawa nas, shine thiqa ya ruwaito hadisin da ya saba ma sauran mutane wanda suka ruwaito. To wanda ya saba ma mutane a riwayar su, wannan sa ce hadisun shaz, wato ya zama shazi. Haka al-Hafiz Abu Ya'la al-Khalili al-Qazwini nahu hadha an Shafi'i, haka na an ruwaito daga Shafi'i wannan magana, wa jama'atin min ahli al-Hijaz, da malamai da suke ahli al-Hijaz. Thumma qala alladhi alayhi huffaz al-hadith, abinda wato malaman hadisai huffaz wanda abinda suke kan shi, anna shadha ma laysa lahu illa isnadun wahid.
Shadh shine hadisin da bai da isnadi sai isnadi ɗaya, domin sharaɗin shi zama isnadi ɗaya, domin akwai wani isnadi biyu ya zama aziz, to akwai abin da yake ƙarfafa shi, amma shi kaɗai ne isnadi ɗaya. Ya shuzzu bi zalika shaykhun, wato za a samu malamin shaykh, malamin hadisi, ya zama ya kaɗaita da shi, kuma thiqatan kana aw ghayra thiqatan. Shin wannan malamin nan shi thiqa ne, adili ne dab, ko ba adili ne dab ba? In dai ya zama shi kadai ne yake banta da wannan hadisi kuma ya zama ruwaya ɗaya. Fama kana an ghairi thiqatin, to wanda ya kasance in shadhi ne amma an ruwaito shi ne ga wanda ba thiqa ba, fa matrukun la yuqbal, wannan za ba hadisin nan ba za a karɓe shi ba. Wa ma kana an thiqatin, amma ya kasance daga thiqa ne, yatawaqqaf fihi, sai a tsaya a cikin shi, wala yuhtaju bihi, amma ba za a yi amfani da shi ka dalili ba tunda shadhi ne. ذكر الحاكم أبو عبد الله الحافظ أن الشاذ هو الحديث الذي يتفرد. To kun ga wannan hada riwaya ta biyun nan, inda ya zo isnadi ɗaya kuma daga thiqa, wato ba wani wanda yake ƙarfafa shi, shin thiqa ne ko ba thiqa ba ne, wato wurin su shaz ne. To amma zai zo ya guna bayanin wanda aka tsaya akan shi. ذكر الحاكم أبو عبد الله الحافظ أن الشاذ هو الحديث الذي يتفرد به ثقة من يتفرد به ثقة من الثقات. Wato hadisi shadhi shine wanda za a samu thiqa, wato adili kuma dabit, daga cikin mutane wato wanda suke thiqat, wa laysa lahu aslun bi mutabi'i dhalika thiqa, amma babu wani asalin hadisin nan da za a iya bi a gashin za a iya mutaba'a. Kun san mutaba'a shine a nemi shehin da ke saman shi ko wanda ke saman shi a gashin wannan hadisin nashi yayi daidai wurin lafazi da kuma sanadi. In bai da hadisin da asalin da za a iya mutaba'a da shi, to shi wannan shadi ne. Wa ذكر أنه يغاير المعلل من حيث إن المعلل وقف على علته الدالة على وجه الوهم فيه. Shi yana da bambanci da al-mu'allal wanda bai za a bayyana shi nan gaba. Min hayth, ta wurin da yake shi mu'allal wuqifa ala illatihi, an gane illar da ke cikin shi wadda ta nuna ala jihatul wahmi fihi, cewa an samu wahami a cikin wannan hadisi, wahami ko sanadin ko wahami ko matanin. Amma wa shadh lam yuqaf fihi ala illati, ba tsaya akan wata illa ba, kazalika kamar haka. Qultu, shi Ibn Salah ya ce, amma ma hakama Shafi'i alaihi bishuzuz, abin da Shafi'i ya hukunci akan shi cewa shine ke da shadh, fala ishkala fihi, babu wani abu na rudewa a cikin shi, annahu shadhun ghairu maqbul, shadh ne kuma ba karɓan shi. Wa amma ma hakainahu an ghairihi, amma abin da muka ruwaito daga wani shi, wayannan huffaz ya ce, fa yushkilu bima yanfaridu bihi al-adl, to za a samu matsala in an samu hadisi wanda yake adili wal hafiz, hafizin Qur'an hadisi, wal dabit, kuma wanda yake ya haddace abin da ya ruwaito, adili kuma ya ruwaito shi, amma kuma shi kaɗai ne ya ruwaito shi, ka hadith innamal a'malu bin niyyat, kamar wani hadith al innamal a'malu bin niyyat, shi ayyuka fa ana gwada su ne, ana karɓan su ne da niyyar su. Wa innahu hadithun fardun, wannan hadisi ne wanda ya zo ta hanya ɗaya, tafarrada bihi Umar radiyallahu anhu shine ya kadaita da wannan hadisi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma tafarrada bihi an Umar, shi kuma Umar wanda ya ruwaito daga gare shi ya kadaita da ruwaitowan shine Alqamah bin Waqas. Thumma an Alqama, shi kuma Alqama wa yake banta da shi shine Muhammad bin Ibrahim. Thumma anhu Yahya bin Sa'id, shi kuma daga gare shi Yahya bin Sa'id ya ruwaito shi alama huwa sahih inda ahli alhadith, kamar yadda yake ingantacce wurin ahli alhadith. To kun ga nan hadisi ne mufrad, isnadin shi ɗaya daga Umar har zuwa wanda ya fito da shi, amma ba kira shi shaz ba. Domin me? Domin adili ne, adilai ne suka ruwaito shi. Wa awdahu min zalika, abin da ma fi bayani a cikin wannan shine hadith Abdullah ibn Dinar an Ibn Umar, hadisin Abdullah Ibn Umar daga Abdullah ibn Dinar daga Ibn Umar.
Annan nabiyya naha an bai'il wala'i wa hibatihi, cewa annabi ya hana a sayar da wala'i da kuma a yi kyauta da shi. Wala'a shine wanda ya yanta bawa, kamar yadda annabi ya ce alwala'u liman a'taq, wanda ya yanta bawa to wilayar wannan bawa tana hannu wanda ya yanta shi, domin za a zo wani lokaci wurin rabon gado in bai da magada ma shi wanda ya yanta zai zama shine zai gadon shi. To wannan wala ɗin nan ba a sayar da shi kuma ba a kyautan shi. Tafarrada bihi Abdullahi bin Dinar. Wannan hadisin Abdullahi bin Dinar ne ke banta da ruwaito shi. Wa hadith Malik, da hadith Malik an Zuhri, daga Zuhri an Anas zuwa Anas, annan nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkah wa ala ra'sihi mighfara bi al-mighfaru. Hadisin da Malik ya ruwaito daga Zuhri, shi kuma daga Anas, cewa manzo Allah lokacin da Allah ya buɗe mishi Makka ya shiga Makka, dakhala Makka wa ala ra'sihi, akan kanshi al-mighfar. Mighfar shine yanzu kamar irin hullan kwano wanda soja suke sawa. Tafarrada bihi Malik an Zuhri, Malik ya keɓanta da shi daga Zuhri. Fa kullu hadhihi mukharrajatun fi sahihaini. Wayannan hadisan biyu, innamal a'mal da wannan koko wannan da ya ce naha an bai'il wala, dukkan shi an fito da su a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ma annahu laysa laha illa isnadun wahid, alhali ko isnadi ɗaya gare su, tafarrada bihi thiqa, amma wanda aka tabbatar da adilai ne kuma zabitai sun haddace shi, su suka keɓanta da wannan hadisi, wanda ya nuna kenan in thiqa suka rawaito hadisi an ce tafarrada bihi thiqa, to wannan ba shaz ba ne. Wa fi gara'ib sahih ashbahun lidhalika ghayru qalilatin. A cikin gara'ib sahih akwai irin wayannan lidhalika ko ghayru qalilin, ba kaɗan ba, wanda suke a cikin sahihai zaka samu wayanda wanda suka rawaito ɗaya, shi ne ake kira garib sahih. وقد قال مسلم بن حجاج، مسلم ياتي للزهري نحو 90 حرفا يرويه عن النبي. الزهري yana da kusan hadisai 90 yana ruwaito su daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yushariku fi ahad, ba wanda ke tarayya da shi a cikin wannan hadisan, bi asani da jayyida, da kuma sanadi wanda yake mai kyau. Wallahu a'lam. Fa hadha alladhi dhakarnahu, to wannan abin da muka ambace shi, wa ghayruhu min madhahib a'immat al-hadith, na mazhabobin wayannan shugabannin hadisai, yubayyinu laka, yana bayyana maka annahu laysa al-amru fi dhalika ala al-itlaq. In an ce wanda sanadin shi guda ɗaya, ba wai an sakakke ba ne wanda duk sanadin shi guda ɗaya a ce shazi ne, allazi ata bihi al-Khalili wal Hakim, bal al-amru fi dhalika ala tafsilin nubayyinuhu fa naqul. Al'amarin yana buƙata a ƙara yin wani bayani, a ƙara buɗaɗa bayani, saboda haka nakan ce, mukan ce, idza tafarrada rawi bi shay'in nuzira fihi, in wanda ya rawaito hadisi ya zama shi kadai ya rawaito shi, nuzira, to za a duba gani. Fa in kana man farada bihi mukhalifan lima rawahu man huwa aula minhu bil hifdhi lidhalika wa adbatu, kana man farada bihi shadhan mardudan. To in ya zama cewa wanda ya ruwaito hadisi shi kadai ya ruwaito shi, in ya kasance abin da yake banta da shi mukhalifa lima rawahu man huwa aula minhu, ya saba ma wani wanda yake yafi cancanta karɓi hadisin shi domin haddashi da kuma iya riƙe wannan hadisin, to wannan irin hadisi shadhan ne kuma mardud, ba karɓan shi. Wa in lam takun fihi mukhalafatun, amma in ba sabawa lima rawahu ghairu, ga wanda wani shi ya rawaito, wa inna ma huwa amrun rawahu huwa, wani al'amari ne ya rawaito shi shi kadai, wa lam yarwihi ghairu, wani shi kuma bai rawaito shi ba, fa yunzar, sai a duba gani fi hadha rawi al-munfarid, sai a duba wannan rawi da yake shi kadai ya rawaito hadisin nan, sai a duba gani. Fa in kana adlan hafizan mawthuqan, in ya kasance adili ne, hafizan, ya hafdace hadisin shi, mawthuqan, kuma ana iya amince mishi, bi itqanihi, cewa ya lalle ya kware a wannan hadisin, wa dabtihi, kuma da haddace shi, qubila man farada bihi, sai ya karɓi abin da yake banta da shi. Walam yaqdah al-infiraduhu fihi, wannan kadaitan shi bai wato lalata mishi wannan hadisi, kama Kama fi ma sabaqa min al-amthila, kamar yadda aka bayyana muku a wancan misalai da suka wuce, kamar na innamal a'malu binniyati da sauransu. Wa in lam yakun mimman yuthaq bihi, amma ya kasance wanda ba aminci mishi fi hifdhihi, a haddashi, wa itqanihi, da kwarewar shi. Lidhalika, ga wannan hadisin da rawaito, alladhi infarada bihi, wanda yake ya keɓanta da shi, kana infiraduhu bihi khariman lahu. To wannan keɓan wannan da ya da shi ya zama khariman, khariman wato mai lalata wannan hadisin ne, muzahzihan lahu an hayyiz sahih, kuma yana kusa gusar da shi daga zama yana cikin wato da'ira ta sahihi. Ashe kenan in mutum ya rawaito hadith kuma aka gane bai da hifz ko ba adili ba ne wanda za a amince mishi bi itqan, amma kuma shi kadai ya rawaito shi, to wannan ba a kiran shi sahihi. Wannan sahihi wurin kun lura a nan maganan hifz ne yayi, lam yakun mimman yuthaqu bi hifzihi wa itqanihi, ko ba maganan adalar shi ba ne, hifzihi. Thumma huwa ba'da zalika da'irun bayna maratib mutafawita bi hasbi al-hal. To in an ce ba sahihi ba ne, to bayan haka kuma zai zama yana kewaye ne tsakanin martabobi mutafawita wanda ke akwai bambanci bi hasabil hal, daidai halin wannan hadisi fihi. Fa in kana al-munfarid bihi ghayra ba'id min darajat al-hafiz ad-dabit al-maqbul tafarrudihi, in ya kasance wanda ke banta da shi bai nisa ba a darajar wayanda suka haddace hadisi wa dabit, wanda kuma suka iya riƙe shi da kyau, wal maqbul, kuma ana iya karɓan su irin wayanda ake karɓan tafarrudi in ya kadaita da hadisi, istahsanna hadithahu zalika, sai mu ce wannan hadisin shi ya kyau, sai mu gan shi yana da kyau, ya zama hasan. Walam nahuttuhu ila qabil al hadith ad-da'if, ba za mu saka shi kaman hadisi da'ifi ba. Wa in kana ba'idan, in kuma ya zama cewa yayi nisa min zalika, wato a haddashi da iya riƙe hadisin, radadna man farada bihi, sai mu yi wato mu mayar, mu yi watsi da abin da ya zama yake banta da shi. Wa kana min qabil shadh al munkar, to ya zama shadhi kuma munkari. Fa kharaja min zalika, to abin da za mu iya cewa ya fito daga wannan, anna shadh al mardud, shadhin da ake mayarwa ba karɓan shi, qismani, qismi iri biyu ne. Ahaduhuma al hadith al fard, hadisi wanda ya zo da isnadi ɗaya mutum ɗaya, al-mukhalif, wanda ke ya saba ma wa'anda suka ruwaito. والثاني الفرد الذي ليس في روايته من الثقات والضبط, ko wanda yake fard ne shi kadai ya ruwaito shi, amma cikin masu ruwaito wannan hadisin babu thiqa wanda aka amincewa, wadab, wanda kuma haddace shi, ma ya qa'u jabiran lima yujibuhu at-tafarrud, abin da yake zai zama ana iya gyara shi, abin da yake in hadisi ya zama shi kaɗai ne akwai abin da ke jabi yake gyara shi, to wannan dan raunin haddansu bai iya, ba wani abin da zai iya gyara shi, wa fuzur kuma za ba iya kube mishi ya zama shazi minan nakarati, domin ya zama munkar wa da'if da wa da'af da kuma rauni. To wannan shine shazi na biyu. Wato ashaz shine wanda mutum fiqa ne amma ya zo ya saba ma man huwa aula minhu, wannan shaz ne. Shaz na biyu kuma mutum ne ya ruwaito hadith amma shi kaɗai ya ruwaito shi, kuma cikin waɗanda suka ruwaito ba an samu wani mai rauni, raunin da ba iya gyarawa, wanda ba iya gyarawa, to wannan shi ma ya zama shazi, domin ga shi layi ɗaya ya zo kuma akwai rauni mai tsanani a cikin shi, to wannan shine shaz. Wannan koda sauran sifofin hadisi sahihi sun inganta, shuzuzin shin nan shi ke lalata shi ce ba hadisi hasan ba ne. To wa nau'in rabi ashar shine ma'rifatul munkar min al hadith.
Wallahu a'lam.
Wallahu a'lam, Allah ne fi sani. An-naw'u rabi ashar, na 14, ma'rifatul munkar min al hadith, sanin munkari daga hadisi. Shine yake cewa balagana an Abi Bakr Ahmad bin Harun al-Bardiji al-Hafiz. Wato Abubakar bin Harun ya abu ya labari ya iso muna annahu cewa wannan al-munkar Shine alhadith alladhi yanfaridu bihi rajul, hadisi ne wanda mutum ɗaya zai keɓanta da shi, wala yu'rafu matnuhu min ghairi riwayatihi, matanin shi ba a san matanin shi ba banda shi wannan da ya rawaito, wato matanin abin da yake magana ba wanda ya maganan wannan abu. La min wajhi alladhi rawahu minhu, ba samu a irin fuskan da ya rawaito shi ba, wala min wajhin akhar, ko da ta wata fuska. Wa atlaqal Bardiji zalika wa lam yufassil, haka kawai ya yi maganan nan ya ce shine munkar, amma bai yi tafsili ya bayani bai buɗe ya sharhi. Wa itlaqul hukm ala at-tafarrud bir radd aw an-nakara aw ash-shuzuz mawjudun fi kalam kathir min ahli al-hadith. Yanda wato a ce wannan hadisi akwai na munkar ne ko shaz ne ko tafarrada bihi, kuma a ƙi wannan hadisin birrad, ana samu da yawa magana sakakkiya a cikin maganan masu yawa daga ahlul hadith. Wasawab fihi, amma me gaskiya, at-tafsil, ya kamata yi bayani, allazi bayyanahu anifan, kamar yadda muka bayyana wanda ya wuce fi sharhi shaz, lokacin da muke yin sharhi na shazi. Wato ayi dunkule ayi irin wannan magana bai kamata ba, ko da yake ana samu da yawa ahlul hadith suna yin shi. Wa inda hadha naqul, saboda haka za mu ce al munkar yanqasimu qismaini, ya kasu kashi biyu, ala ma zakarnahu shaz, kamar yadda muka faɗa a shazi, fa innahu bi ma'anahu, domin yana da wannan ma'anar shi, shi ma munkar. المثال الأول، مثالي نفرقه، وهو المنفرد مخالف لما رواه الثقة. Kun sa shaz nafsu ta'rif nan kuma zo shaz nafsu ta'rif, al-shaz wal munkar. Misalin shi ya ce riwayatu Malik an Zuhri an Ali bin Husayn an Umar bin Uthman an Usama bin Zaid an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. An riwayatu Malik, riwaya shi kenan daga Zuhri har zuwa Usama bin Zaid. Qala: la yarithu al-muslimu al-kafira wala al-kafiru al-muslima. Wato musulmi bai gado daga kafiri, kuma haka nan kafiri bai gado daga musulmi. To fa khalafa Malikun ghayrahu min ath-thiqat fi qawlihi. To lokacin cikin isnadin shi ba Malik ya ce an Umar bin Uthman ba? Kun ga riwaya cewa riwayatu Malik an Zuhri an Ali bin Husayn an Umar bin Uthman ko? Wannan bin Umar bin Uthman ɗin nan shine ya ce fa khalafa Malikun ghayrahu min ath-thiqat. Malik ya saba ma wani shi na cikin wanda aka tabbatar da adalcin su da kuma hizzus na hadisai, fi qawlihi Umar bin Uthman bi dammin ayn Umar. Wa zakara Muslimun sahib as-sahih, shi ko Muslim a cikin littafin shi fi kitabihi at-Tamyiz, wani littafi Tamyiz ba sahihi ba, anna kulla man rawahu min ashabi Zuhri, duk wanda suka rawaito shi daga ɗaliban Zuhri, qala fihi, sai su ce Amru ibn Uthman, ya'ani bi fathil ayn. Shi Malik ya rawaito Umar bin Uthman, amma duk wanda yake ɗalibin Zuhri wanda ya rawaito shi, ya rawaito shi da am da fatha. Wa zakara anna Malikan kana yushiru bi yadihi ila dari Umar bin Uthman. Malik ana cewa to ai suna cewa daga Amr ne ba Uthman ba, ɗan uwa ne, wa da ƙani. Sai Malik yanka nuna gidan shi ya ce ga gidan Umar nan. Ka annahu alima annahum yukhalifunahu, kamar Malik ya san cewa in ya zo yana ba da wannan hadisin an Umar sai ce ga gidan shi nan, domin ya san suna saba mishi. Wa Amr wa Umar jami'an walad Uthman, غير أن هذا الحديث إنما هو عن عمرو بفتح العين، وحكم مسلم وغيره على مالك بالوهم فيه والله أعلم. Sai suka ce to tunda thiqat masu yawa Malik ya saba musu, su suna cewa Umar, shi yana cewa Umar, su suna cewa Amr. To kun ga shi ma Malik fiqa ne, amma ya saba ma wa'yansu fiƙoƙin da yawa, kuma dukansu ɗaliban Zuhuri. Sai aka ce to na Malik ɗin nan ya zama wato munkar.
Tunda ya saba ma wanda yake abun nan fiqa. To me ake cewa ya samu Malik wa wahami ne ya same shi fihi, wallahu alam. Amma na akwai ta nukta, in Malik suna ruwaito hadisai daga tabi'an nan ko sun san me, sun san gidajensu, sun san gidajensu, kuma wato sun san mutanen da ake ɗaukan hadisi a hannunsu wanda ba ɗauka. Malik ya ce a cikin masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya san mutane masu adalci, in ka ba su a dukiya bai tozartar da ita, amma ba ahlul ilma ne, ba ɗaukan ilimi daga gare su. To misali thani, misali na biyu, wa huwa al-fard alladhi laysa fi riwayatihi min ath-thiqat wal itqan, wanda yake ya kadaita shi fardin, amma cikin masu ruwaito wannan hadisin babu thiqat wal itqan wanda suka kware suka dace, ma yuhtamalu ma'ahu at-tafarrud, domin wani tafarrudin ana iya wato ana iya hankuri da shi, a yi tahammulin shi, domin mutanen suna da kwarewa. Amma wanda yake ba kwarewa, ma ruwinahu, abinda aka ruwaito mana min hadith Abi Zukair Yahya bin Muhammad bin Qais an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu albalah bitamr. Albalah shine danyen dabino, cewa ku ci danyen dabino bitamr da tsohon dabino. Fa inna shaytana idza ra'a zalika ghadahu, shaytan in yaga irin wannan kuna cin danye sabon dabino da tsoho, abun na sa shi hushi. Wa yaqulu asha ibn adam hatta akala aljadida bil khaliq, wai dan adam har ya rayu har yana cin sabon dabino da tsoho. To wannan hadisin tafarrada bihi Abu Zukair wa huwa shaykhun salih, shaykh ne salih kuma salihi. Akhraj anhu Muslim fi kitabihi, Muslim ya fito hadisin shi, gaira annahu lam yablugh mablaga man yuhtamal tafarrudihi, sai dai shi wannan shaykh din bai kai a hizin shi ba inda za a iya cewa ana iya hankuri da kaɗaitan shi da wannan hadisi. Saboda haka wannan hadis ɗin munkar ne, ba za a karɓe shi ba. To annau thamin ashar ma'rifatul hadith al-mu'allal. Ba an ce shaddan aw la yakuna shaddan wala mu'allal ba? To me ake nufi da mu'allal? Yusammihi ahlul hadith al-ma'lul. Ahlul hadith suna kiran shi al-ma'lul, wa dhalika minhum wa min al-fuqaha fi qawlihim fi bab al-qiyas al-illatu wal ma'lul. Oh, page nawa? 48. Page na 48.
48.
الثامن عشر، النوع الثامن عشر معرفة الحديث المعلل. لو يسميه أهل الحديث، سنة كلام شيء وانا أهل الحديث المعلول يعني مفعول. وذلك منهم ومن الفقهاء في قولهم في باب القياس العلة والمعلول. Domin babin qiyas ana cewa illa wal ma'lul marzulun inda ahli alkitab, inda ahli al-arabiyyah wal lugha. Marzul wato ba a son shi, mutanen Laraba ba su ce, ba su son ahlul lugha, ba su son a ce al-mu'allal, suna ganin akwai rakaka, ya kamata zama al-ma'lul ko al-mu'il. To yace ilam anna ma'rifati ilal hadith, sanin illolin hadisi, min ajalli ulumil hadith, yana daga cikin ilimin hadisi ajal wanda fi wato girma, wa adaqiha kuma wanda yafi wato laushi na wurin fahimtar shi, wa ashrafiha da kuma yafi sharaf, yafi ɗaukaka da daraja. Wa innama yattali'u dhalika ahlul hifz, wanda suke iya shan wannan ilimi sune ahlul hifz wal khibrati wal fahm ath-thaqib, mutane ma abotan hadda da khibra da kuma gogewa a hadisai, wa fahm thaqib da kuma ƙwaƙwalwa wato mai hangen nesa ko mai kaifin basira. Wa hiya ibaratu an asbabin khafiyya ghamidatin qadihatin fihi. To me ake nufi? Ibara ne an Asbab, wani sabubba ne khafiya, ɓoye, ghamida, wanda yake akwai gumu da ba su bayyana ba, qadiha, amma suna ɓata hadisi. Wani sababi ne a hadisi ba a ganin shi, khafi, ghamid, kuma yana da ɗaruɗarwa, ba iya abun nan ganin shi, amma kuma yana ɓata hadisi. Fal hadith al mu'allal, saboda hadisi wanda yake mu'allal, fa huwa al hadith alladhi uttila fihi ala illatin taqdahu fi sihhatihi, shine hadisin da aka ga wata dalili illa wadda yake tana ɓata ingancin wannan hadisi, ma anna zahiruhu as-salamatu minha, alhali a zahirin shi kaman wannan hadisin ya tsira daga wannan illa. Wa yatatarraqu dhalika ila al-isnad, to irin wannan illa takan zo ma isnadi alladhi rijaluhu thiqat, wanda yake mutanen da suka rawaito duka su thiqat ne. Saboda haka gashi thiqat muttasil, komai nashi ba shaz ba, amma yana da wata illa a ɓoye take. Wannan illa ɓoye take, kuma ana samun shi na isnadi da yake rijal ɗin shi thiqat aljami' shurut as-sihha, wanda suka tattara duka sharuɗai na zama ingantaccen hadisi min haythu zahir, amma ta zahiri. Wa yusta'anu ala idrakiha, amma ana samun sauƙi ko ana samun taimako a riske irin wannan bi tafarrudin rawi, in rawi ya zama ya kaɗaita bi mukhalafati ghairihi lahu, in wani fiqa ya yi saɓani da shi a wannan hadisi ko a sanad ko a matan, sai a gane cewa akwai wata illa. Ma qara'in, tare da wasu abubuwa wanda suke nunawa tandammu ila zalika, wanda za su haɗu da kuma wannan saɓawan. Tunabbihu al-arif, tana wato faɗakar da arif masani bi hadha sha'an, da wannan sha'ani na sanin hadisi, ala irsalin fil mawsul, cewa lalle cikin wannan sanadin akwai irsal ba mausul ba. Wato kaman tabi'i ya ce ya ruwaito daga sahabi, tabi'i ya ruwaito daga sahabi, sahabi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wani malamin zai iya gane tabi'in nan ba sahabi tsakanin shi, shine daga shi sai manzo. Wannan amma zahiri kaman salama, amma akwai illa irsal ba awaq ko fi marfu, ko kai zama daga sahabin ne, waƙafi ne zuwa sahabi, amma ya kai tsammani an ɗaga shi zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw dukhulu hadithin fi hadith, ko wani hadisi a ɗauko shi daga can a haɗa shi da wani. Wannan kuma illa ɗin, wani lokaci hadisi sahihi da hadisi da'ifi sai a zo a cakuɗa su a matan, a cakuɗa su a matan, amma ba hadisi ɗaya ne ba, rawi ɗaya ba ne. Wani lokaci sahihi da sahihi, wani lokaci da'ifi da da'ifi, wannan duk akwai shi, hadisai su zo cakuɗe. Aw wahmi wahimin, ko wahmin mai wahami bi ghairi zalika, da wani shi, ko bi haythu yaghlibu ala dhannihi zalika, yanda zai shi mai wahami yana rinja a zaton shaka, fa ya kuma bihi, ya hukunci da shi, aw ya taraddadu ko fa ya tawaqqaf, ko ya taraddudi sai ya tsaya fihi akan wannan hadisin. Wa kullu zalika mani'un min al-hukm bi sihhati ma wujida zalika fihi. Duk wannan yana sa hukuncin wannan hadisi da cewa sahihi ne ya zama an hana. Duk wanda aka same shi da irin wannan, to hadisin nan ba ingantacce ba ne. Wa kathiran ma yu'alliluna al-mawsul, da yawa fa sukan ce hadisi mawsul wanda ya hadu bil mursal, a ce ai yana da wata illa na irsali. Mithl an yaji al-hadith bi isnad al-mawsul, hadisi ne zai zo da isnadi wanda yake muttasil aw mawsul, wa yaji aidan bi isnadin munqati, kuma ya zo da wani isnadi amma akwai inqita, wani rawi babu shi a ciki, aqwa min isnadil mawsul. Amma wannan isnadin munqati mutanen shi sun fi ƙarfi akan wanda yake mausuli. Wali hadha ishtamalat kutub ilal hadith ala jam'i turuqihi. Shi yasa kutub littattafan ilal sukan duk wani hadisi wanda yake ma'lul sai sun zo da dukkan hanyoyin da aka rawaito wannan hadisi. Qala al-khatib Abubakar Yace as-sabilu ila ma'rifati illatil hadith, yanda ake sani, hanyar da ake sanin illa ta hadisi, an yujma'a bayna turuqihi, duk hanyar da hadisi nan ya zo a tattara su, wa yunzaru fi ikhtilafi ruwatihi, a ga yanda wanda suka rawaito hadisin nan suka samu saɓani a cikin su, wa yu'tabara bi makanihim min al-hifz, kuma a duba da matsayin su na hadda, wa manzilatihim fil itqan, da kuma matsayin su na ƙwarewa, wa dabt, da haddacewa. Wato sai an tara duka tsaro, kowane mutum ɗaya a duba hafiz thiqa, hafiz thiqa ta yi. Warawa an Ali ibn al-Madini qala, ibn Madini yake cewa al-babu idza lam tujma turuquhu lam yatabayyan khata'uhu. Wato ita wannan babin, wannan ilal, in dai ba tara hanyoyin da wannan hadisi aka rawaito shi ba, lam yatabayyan khata'uhu, to kuskuren da ke cikin wannan hadisi ba zai bayyana ba. Gashi komai nashi sa daidai. ثم قد تقع العلة في إسناد الحديث، وأن إلا تنا إيا أو كوا سندي حديث، وهو الأكثر شيني وانا في وا. وقد تقع في متنه، كما تنا إيا زما إلا أتكم متن شي. In mun ƙare wannan zan yi magana game da illa cikin matani. Thumma ma yaqa'u fil isnad qad yaqdahu fi sihhati al isnad. Abinda illar da za ta faru cikin isnadin hadisi, to lalle fa za ta iya qad yaqdah fi sihhati al isnad, zai iya bata isnadin, wal matan jami'an, hatta matanin. Kama fi ta'lil bil risal wal waqf, kamar in aka gane mutum ya zo da hadisi mausul muttasil, sai aka gane illar shi fa akwai irsal ko illar shi akwai mawquf. To kun ga abin da yake ya tsaya akan tabi'i ko ya tsaya kan sahabi, alhali an zo nuna maka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ai kaga wannan zai bata isnad kuma zai bata me matani. Kuma ya ce wa qad yaqdahu fi sihhati al-isnad khassatan min ghairi qadhi fi sihhati al-matan. Wannan illa za ta iya bata isnad ba tare da ta bata matani ba. Fa min amthilati ma waqa'at al-illa fi isnadihi, misalin wanda a cikin isnadi na illa aka same shi min ghairi qadhin fil matn, ba tare da ta bata matani ba, ma rawahu thiqa, wanda aka ruwaito thiqa, wanda rawahu thiqatu ko athiqa Ya'la bin Ubaid an Sufyan ath-Thawri an Amr bin Dinar an Ibn Umar an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala al-bay'ani bil khiyar. Wannan hadisin da aka rawaito albayyani bil khiyar, wato masu ciniki guda biyu suna da zabi, malam ya tafarraqa, wato wata ba su rabu ba, suna da zabi. Al hadith fa hadha isnadun muttasil, wannan hadisi ne muttasil, ya hadu bi naqli al adl an adl, daga ruwaitowan adili daga wani adili. Yace wa huwa ma'allalun ghairu sahih, amma kuma yana da illa, ba sahihi ba ne. Wal matn ala kulli hal sahih, amma matanin shi a kowane hali sahihi. Wa illatu fi qawlihi an Amr bin Dinar, da aka ce Amr bin Dinar, inna ma huwa an Abdullah bin Dinar, daga Abdullah bin Dinar an Ibn Umar, hakaza rawahu al-imma min ashabi Sufyan anhu, haka aka rawaito shi daga ashabu Sufyan. Saboda ka wancan riwaya bai inganta ba. Shi Malik bai aiki da wannan hadisi albayyana bil khiyar, cewa masu ciniki guda biyu matukan suna zaune a wuri, lam yatafarraqa, suna da zaɓi. Kamar yanzu nan da muka yi sallah magariba, wani a cikin ku ya sayar ma wani a ce telefon ɗin shi, suka yi ciniki, nawa? Ya ce 10,000, ka bashi, ya karɓa. To matukan kuna zaune a nan har sai an yi sallan isha'i mun rabu, ɗayan ku zai iya cewa ba ni kayana, na fasa. Shi kuma wurin Malik ba zai yi haka ba. In dai magana ta rabu, ingo za ka saya, eh to ingo kai ma ke bashi. To shi tafarruqul Malik shi kenan, baka da ikon ka karɓi kayanka, sai dai iqala, sai dai ka ce dole yi hankuri, na fasa. Me yasa ya ce a sunna? A sunna domin ya ga sahabbai an ruwaito tabi'ai suna ciniki da magana ta rabu shikenan ciniki ya kulle.
Har suke cewa hab cewa suna cikin jirgin ruwa kenan suna tafiya, ashe ba zai kullu ba sai sun yi wata 2 3, don ana tafiyan wata 2 3 cikin jirgin ruwa. Kana nufin kenan cinikinsu bai kullu ba sai sun rabu. To fawahima Ya'la bin Ubaid, shi yayi waham wa adala an Abdullahi bin Dinar, maimakon ya ce Abdullahi bin Dinar sai koma ila Amr bin Dinar, wa kilahuma thiqa, dukan su kuma thiqa ne, kuskure kawai yayi wurin Umar da Amr, Abdullahi da Amr. Wa mithalul illa fil matan, to a samu illa cikin matan, man farada Muslim bi ikhrajihi fi hadith Anas min al-lafz al-musarrah bi nafi qira'ati bismillahir rahmanir rahim. Muslim ya kaɗaita da fitar da hadisin Anas da lafazin wanda yake ya fito bayyane musarrih da cewa nafi qira'ati bismillahir rahmanir rahim, cewa annabi yana farawa da alhamdulillahi rabbil alamin wala yaqra'u bismillah, wala yaqra'u bismillah ɗin nan Muslim ya rawaito da shi. Fa'allala qaumin riwayat al-lafz al-madhkur, saboda haka wasu malaman hadisi suka ce akwai illa lima ra'au al-aktharina inma qalu fihi, domin mafi yawan ruwat me suka ce, fakanu yastaftihuna al-qira'a bi alhamdulillahi rabbil alamin, suna fara karatu ne da alhamdulillahi rabbil alamin min ghairi ta'arrud li dhikri al-basmala, ba tare da cewa wala yazkuruna bismillah ba. Wa huwa alladhi ittafaqa al-Bukhari wal Muslim ala ikhrajihi fi sahih, wa ra'aw anna man rawahu bil lafz al-madhkur, wanda ruwaito da cewa ba basmala, rawahu bil ma'ana, yayi riwaya ne da ma'ana allazi waqa'a lahu, wanda ke ta auku gare shi, yani fahima min qawlihi, lokacin da ji Anas na cewa kanu yastaftihuna bi alhamdulillah, annahum kanu la yubasmiluna, lokacin da suka ce, lokacin da Anas ya ce sun kasance suna buɗe da alhamdulillah, wato ba sa cewa bismillah, shi yayi tsammani haka, sai ruwaito shi da wannan ƙarin nashi. Farawahu ala ma fahima wa akhta, saboda kai ruwaito shi da abin da ya fahimta kuma yayi kuskure. Lanna ma'anahu anna sura, shi me ma'anan hadisin cewa anna sura allati kanu yaftatihuna biha min as-suwar hiya al-Fatiha, wato kanu yastaftihuna bi alhamdulillah, wato suna farawa da sura alhamdulillah, shi ke nufi, ba wai ba sa cewa bismillah ba. Walaysa fi ta'arrud li dhikr tasmiya, kuma ba a kawo maganar tasmiya ba cewa bismillah. Wandan mai la zalika umur, kuma a hada da wannan al'amura. Wa minha annahu thabata, kuma ya zo tabbatacce an Anas, daga Anas, annahu su'ila an iftitah, an tambaye shi cewa a fara bil tasmiya da bismillah, fa zakara annahu la yahfazu fihi shay'an an rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi bai haddace wani abu daga annabi ba game da bismillah, wallahu alam. To kun san can ya ce wala yaqra'una bismillah ko? Sai ka tambaye shi game da bismillah, ya ce ni ban san wani abu ba. To ashe kenan wancan da ya ce baya ba sa cewa bismillah ai ilimi ne, wato yana so ya ce akwai illa a cikin wannan matanin. Saboda haka abin da ce yaftatihuna bil hamdu yana ne yaftatihuna bi suratul Fatiha ake nufi. Kuma kun san suratul Fatiha a wayansu bismillah aya ce ko? A wayansu kuma bismillah ba aya ba ce. Shi sa Shafi'iyun in suna karanta Qur'ani suna fara da bismillah. Su hadisin Anas ɗin nan suna gani yana da illa, illa fi matnihi, cewa Anas, an ruwaito daga Anas, shi Anas yana nufin ba sa farawa, suna buɗe karatunsu da Fatiha, ba wai da sura ba, da Fatiha suke farawa. To su kuma wurin Shafi'a Fatiha akwai bismillah. Wannan duka kun san shi Shafi'ul mazhab ne ko? Saboda haka kullum mutum aka ce kullun yabki ala laila, kowa yana ganin hujjan mazhabin shi da ashabi. Haka Allah yi mu.
Kowa yana ganin hujjan mazhabin shi da ashabihi. In ba haka ba, riwayat Muslim sahiha ce, ya ce kanu yaftatihuna bi alhamdulillahi rabbina wa la yaqra'una bismillah. Ko su wannan riwaya din da ya ce annahu thabata, Ahmad ya ruwaito ta duka, kuma riwaya wurin mu bata inganta ba. Shi yasa Malikiya ba sa farawa da alhamdulillah, ba sa farawa da bismillah, kuma sunna ta tabbatar da haka, kuma banda riwayar hadith. Ahmad dan wannan hadith shi kuma abin da yake cewa zaka ce bismillahi sirran, bismillahi sirran a jihar, sai kai alhamdulillah, ba sa bayyana alhamdulillah. Amma mu Malik ba ma yin bismillah, ba ma wa Hanabila, amma mu ba ma karanta ta ne gaba ɗaya, sai dai alhamdulillah rabbil alamin zuwa ƙarshe. To thumma alam, ka sani fa daga nan, annahu qad yutlaqu ismu al-illa ala ghairi ma dhakarnahu min baqi al-asbab al-qadiha fi al-hadith. Ana iya fa amfani da suna illa a sake ta saki ba akan wani abubuwa wanda suka rage na sababin alqadiha fil hadith, wanda suke bata hadisi, al-mukhrija, wanda aka fitar da su, lahu min halin saha, a fitar da ita daga halin cewa sahihi ne, ila halin daf, ya koma da ifi, almani'ati min al'amal bihi, kuma mai hana ayi aiki da shi, ala ma huwa muqtada lafz al-illa, kan abin da ita lafzin illa ne yake buƙata, fil asli, a asalin abun. ولذلك تجد في كتب العلل، ذاك سامو لتتفهم علل الحديث الكثير من الجرح بالكذب، wanda ake sukan shi da ƙarya, wal ghafla, da kuma sakaci, wa su'al hifz, da kuma rashin raunin hadda, wa nahwi zalika min anwa' al-jarh, da irin wayannan nau'i nau'i na abubuwa da ake sukan mai riwaya. Wasamma Tirmidhi an-nasakh illatan min ilal hadith. Tirmidhi ya ce nasakh, wani hadisi ya zo ya goge wani, shi ma illa ne a hadith. ثم إن بعدهم أطلق اسم العلة على ما ليس بقادح من وجوه الخلاف. Wayansu kuma malaman suna amfani da illa akan abin da yake bai batawa, bai bata hadisi, min wujuhil khilaf, daga fuskoki na saɓani da ake samu, nahwa irsal man arsala al hadis, kamar mai irsalin hadis ga wanda ya irsalin, wanda ya sake shi, allazi asnadahu thiqa, wanda yake dabit, malami wanda yake amintacce, wanda aka yarda da shi, ya fito da sanadin shi, hatta qala min aqsami sahih ma huwa sahihun ma'lul. Har wani malaman suna cewa ai a cikin wani ɓangare na hadisi sahihi akwai kuma sahihi ma'lul, gashi yana da illa kuma sahihi. Kama qala ba'duhum min as-sahihi ma huwa sahihun shadh, kamar yadda kuma wayansu su suna cewa daga sahih akwai kuma wanda yake sahihi ne shadh. Wallahu a'lam, Allah ne ya fi sani. Wato ashad da mu'allal da munfarid suna tadakhul, suna shiga cikin juna, ya danganta daga waye yake wannan ta'awil. To kawai ta'alikin da zan yi a nan, wanda yake za a iya duba shi a intanet, al-mu'allal. Qala Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani, wanda yake ya rasu shekara 852, a cikin littafin shi Nuzhatun Nazar fi Tawdihi Nukhbatul Fikr fi Mustalah Ahli al-Athar, me ya ce? Fa hadha huwa al-mu'allal, gashi dai wannan shine al-mu'allal, wa huwa min aghmad al-anwa' al-ulum al-hadith, shine ilmin hadisin da yafi wato koyuwa da rudani, wa daqiha, kuma yafi shi laushi. Wala yaqumu bihi illa man razaqahu Allah ta'ala, kuma ba wanda ke iya tsaya da wannan ilimi sai wanda Allah ya bashi fahman faqiban, basira, wato fahimta mai kaifi, wa hifdhan wasi'an, da hadda mai faɗi, wa ma'rifatu tamma bi maratibir ruwat, da sanin kuma martabobin masu rawaito hadisi sani cikakke, wa malakatan qawiyatan bil asanid, kuma ya zama Allah ya bashi malaka, wato ya mallaki san al asanid wal mutun, da matanin hadisai, mallaka mai ƙarfi.
Wali hadha lam yatakallam fihi, saboda haka ba mai magana a cikin wannan fanni illa alqalil, sai kaɗan, min sha'ani hadha sha'an, daga ahlul mutanen hadisi, ka Ali bin al-Madini wa Ahmad bin Hanbal wal Bukhari wa Yaqub bin Shayba wa Abi Hatim wa Abu Zur'a wa Daraqutni. Wa qad taqsuru ibaratu al-mu'allil, zai yi bayanin mu'allil cikin wannan manyan malaman da aka faɗa, zai yi magana shi ta gaza an iqamatil hujja. In ka ce hadisin nan mu'allal, me hujjarka? Sai ya zama ba zai iya da baki ya iya bayyana wannan hujja ba ala da'awahu, akan abin da yake rayawa. Kasairafi, kaman goldsmith fi naqd dinar wa dirham. Kaman sairafi ne, goldsmith, in an bashi dinari dirham, daga taba shi zai iya cewa wannan jabu ne ko wani ingantacce ne. Amma in ka tambaye shi kafin ya dora kan sikeli, zai ce a ba zan iya gaya maka dalili ba. To haka ilmin ilal yake game da hadisi. Wato nan ana cewa ilm ne nisabi. Sanin ruwat kowa ya san su, sanin shuzuz nin ya khalafa an sani, amma a ilal sai manya-manyan malamai masu daraja irin su Ahmad bin Hanbal, irin su Bukhari, ake irin wannan darajar malamai suke sanin ilal na hadisi, su ce yana da wani aibi. Har ma in ka tambaye su me dalilin ku, za su ce ba za su iya gaya maka dalilin ba, amma yana da illa. Yau kun ga ku akwai wani wanda wayannan manyan malamai ba su ce hadisin nan yana da illa ba, koko su inganta. Ku ga wani a wannan zamani ya ga sanadin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a adul an adul, domin ya ga sanadin, ya duba kutubur rijal, ya ga mutu dukkan su adilai ne, kuma tarihin wafa ya dace da su. Don sai ka duba wannan ya mutu yaushe, wannan zai zama sun yi tarayya a cikin zamani. Sai ka duba haka duka ga ya haɗu, sahihi ingantacce haɗe. Wannan za ka iya yin shi. Kuma za a zo walaysa bi ba'id, tunda an yi AI. Ko ga AI ɗin nan za ta iya baka asani dukka na hadisai gaba ɗaya kakaf, ta gaya maka wanda yake ittisal, wanda bai da ittisal. Sanad kawai zaka bata, fulan an fulan an fulan, muttasil zai ce muttasil, domin a database ɗinta tana da littattafan kutubun rijal, kuma zai iya karanta ya gaya maka. Amma abinda AI ba zai iya ba shine wannan sanin ilal al-ghamida al-khafiyya, wanda ake bukatan jini mai rai, jini mai rai. So shi yasa suka ce mana mu ba inganta hadisai, domin za ka iya ganin sanadin shi sahihi, ya ce bi itibaril asanid. Kawai kakku ga sanadi ya haɗu ya yi komai, kawai sai ka ce sahihi. La, kakka ce haka. Yanzu ga Malik ma'a jalalatihi, Malik ma'a jalalatihi, ma'a ma'arifatihi li baitin ruwat, ya san gidajensu, amma gashi an ce yayi wahami, yayi wahami. To kai da baka san gidajensu ba fa, ba ma gidajensu ba, eh, baka san mutanen ba. Shine wannan Ghazali al-Mustasfa ya ce ai ilimin kun san mutanen nan taqlidi kuke yi. Kun gane? To wa qawluhu wa qad taqa'u ay al-illati fil matnihi, ba an ce illa tana iya faruwa a matani ba kamar yadda take faruwa a sanad. Wato a matanin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana iya gane illa ko da sanadin shi ya zama sahihi, in an ga wani abu wanda yake hankali, ba wai hankali bai ɗauka ba na abun nan, a'a, ya saba ma hankali. Misali, hadisi Musnad cikakke, a ce matsalan a ce annabi ya tafi Misra. Kun san ma'lum bi darura cewa bai fita daga jaziratul Arab ba ko?
To ko da an samu hadisi ingantacce ya ce Annabi ya je Misra, to za a ce wannan matanin shi akwai illa, domin mun sani bai tafi Misra ba. Shin as-su'al alladhi yatrahu nafsahu min annahu kama wa'ada Allah azza wa jalla fi qawlihi, Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaq, sanurihim, sawfa nurihim, wato da sannu za mu nuna musu ayoyinmu fil afaq, a sarari, wa fi anfusihim, a kuma jikinsu, hatta ya tabayyana lahum, har sai ya bayyana gare su, annahu alhaq, cewa Qur'ani ko Annabi duk ɗaya ne, gaskiya ne. Awalam yakfi bi rabbika, shin bai isa ba, bai shaka ga ubangijin kamar annahu ala kulli shay'in shahid, cewa Allah na da shaida komai? Allah ya ce zai fitar da ayoyi, kuma ayoyin na ta fitowa, suna ta bayyana. Kowa ya yarda Qur'ani gaskiya ne, kowa ya yarda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haqqan daga Allah ne aka ruwaito, aka aiko shi. To wayannan ayoyin nan da suke fitowa, fa hal idza ja'a al hadith as-sahih, in hadisi sahihi ya zo, fi matnihi, a cikin matnin shi, ma yukhalifu al-ayat al-kauniyya, ya saba ma ayoyin nan da Allah ce zai bayyana daga baya za a gansu, sai aka samu wani hadisi a cikin matanin shi ya saba ma wayannan ayoyin da Allah ya bayyana, khilafan fahishan, sabo sabo sabawa wanda yake yayi tsanani. Hal, su'al ne, yu'tabaru illatan qadiha lil hadith, wannan dalili ne na cewa akwai wani rauni ko wani ciwo a cikin hadisin nan da zai iya cire shi daga zama sahihi zuwa da'ifi, kamar yadda malaman hadisai suka yi wa hadisai da yawa in sun ga illa a cikin matani, kamar yadda ce wa qad waqa fil matan. Misalu, za a baka misali. Rawar shaykhan an Abi Zar, an ruwaito daga Abi Zar, annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala yawman, wata rana annabi ya ce atadaruna aina tadhhabu hadhihi shams? Ana zaune na masallaci sai rana ta faɗi. Da rana ta faɗi sai annabi ya ce kun san inda ranar nan take tafiya? Qalu wallahu wa rasuluhu alam, Allah da manzon shi sani. Qala inna hadhihi tajri hatta tantahi ila mustaqarriha tahta al'arsh. Ta tafi ne ta je inda take tsayuwa, istaqarra mustaqarriha, da take tsayuwa tahta al'arsh, ƙarƙashin al'arshi. Fatakhirru sajidan, in ta tsaya sai ta yi sujada, ta faɗi mai sujada. Fala tazalu kazalika, ba za ta gushe ba, tana nan mai sujada, hatta yuqalu laha, sai an ce mata irtafi'i, ki tashi daga sujada, irji'i min haythu jait, ki koma daga inda kika fito. Fatarji'u, sai ta koma, fatusbihu tali'atan min matla'iha, sai ta fito daga inda take fitowa, wato daga gabas. Thumma tajri hatta tantahi ila mustaqarriha, sai kuma ta yi tafiya har sai ta kai inda yake za ta tsaya ta tal arshi, ƙarƙashin arshi. Fa takhiru sajidan, ta faɗi tana mai sujada. Wala tazalu kazalika, za ta ci gaba, ba za ta gushe ba, hatta yuqalu laha irtafi, ki tashi, warji'i min haythu jait, kuma ki koma daga inda ka fito. Fatarji'u fatusbihu tali'atan, sai kuma ta zama ta fito min matla'iha, daga inda take fitowa. Summa tajri, sannan ta sake cewa tafiya. Wala yastankiru nas minha shay'an, ba wani abu da mutane za su yi kyama game da ita, hatta tantahi ila mustaqarriha, sai ta ga inda take tsayawa, za ta al'arshi, ƙarƙashin wanda ya kasance ƙarƙashin al'arshi. Fa yuqalu laha irtafi'i, tashi, asbihi tali'atan min maghribiha, amma yanzu ki fito daga maghrib ba daga matla'a ba, ki fito daga maghribiha. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atadruna mata zak, wace wanda zai faru zak? Yace suka ce zaka hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Wannan yinin ne da lokacin da imani bai amfanin rai, imanin da bai kasance ta yi shi ba kafin fitowar rana, aw kasabat fi imaniha khairan, ko ta samu wani abu da za ta iya da wannan imanin ta. Li Sahih Muslim. Fal hadith sahih munfarid min riwayat Abi Dharr. Abi Dharr ne ya rawaito wannan hadisin cikin sahabbai. To yau muna zaune nan, rana ko ta faɗi ko da akwai mai ganin mu daga America, zai ce muna su kuma suna ganin ranar ko? In su kuma ta faɗi a wurinsu, mu kuma muna me? Muna ganinta.
Abinda za a iya ɗauka a nan, in ba majazi ba ne, in dai zahiri ne. Me yasa za a ɗauke shi zahiri? Idan ya ce a tadaruna aina tazhabu hadhihi shams, inda take tafiya. Kun san inda take tafiya? Ya ce kuka ce sani ba. Ya ce tana tafiya mun li mustaqarriha, wanda kuma ya nuna tana tsayawa, ta tsaya ta yi sujada. Bayan ta yi sujada, sai lokacin fitowanta ya yi, sai ce tashi ki koma inda kika fito. To ilmul hadith a yanzu wanda yake muttafaqun alaihi, ba wani mutum biyu da suke shakka cewa ranar nan ba tsaye take ba, tafiya take, domin an ce ranar nan da za ta tsaya second ɗaya, da duk abin da take fuskanta ya ƙone kakaf, zai ƙone kakaf. Juyawa take yi, mu kuma muna juyawa. Sannan fitowar rana da faɗuwar rana mu ne muke juyawa, ita kuma tana gudu limustaqarrin laha, tana zagayo wani black hole ana ce mishi Sagittarius A star. Tana ɗaukan wajen aka ce shekara miliyan nawa, miliyan 120 kafin ta je ta zagayo. Wannan zagayowa na 20 kenan da aka yi dirasa. Irin wannan hadith me yasa na kawo muku shi? Domin da yawa almustashriqun da kuma masu sabon musulunta da wayan da su ayoyin ne suka sa suka musulunta. Kamar wani wasu sama'a banainaha bi aidin wa inna la musi'un, sun san akwai expansion of the universe. Ayoyin ne suka sa suka musulunta a musulunci, wayan ayoyi kauniya. To in kuma ya zo ya karo a cikin hadisai da ake ruwaitowa kuma sun yi karo da ayoyi kauniya, kun sai ta ma aya ce kauniya ko? Ba zai kawo mishi matsala ba? Zai kawo mishi matsala in mu da ku ilimin mu bai kai mu gane ashe hadith wai dan an ce sahihun, wai dan an ce rawahu Malik, wai an ce rawahu Bukhari, wai an ce rawahu Muslim, ba ku san cewa a'a ai ana iya ta'lilin hadis bi matnihi ba bi sanadihi ba. Kun gane ilimi yanzu?
Haka ne malam.
Eh?
Haka ne malam, a matsayin.
Saboda haka in wani kowaye ya ce maka wannan hadith ina ganin shi ma'lul, yana da illa, me illan shi? Domin in zahirin shi ya nuna haka bi khilafin zahiri da aka sani, ba komai, ba sai ka riƙe shi ba, ba abin da zai safe ka, ba ka karyata annabi ba ne, ba ka karyata ba, malaman hadisin ne suka ce maka ana iya samun illa a cikin me matanin hadisi. Saboda haka dan ka ce baka aiki da shi, ba wai ba ka son annabi ba ko ka karyata Bukhari. Kun fahimta? Babi ne mai muhimmanci fa sosai. Akwai hadithin zubaba. An samu musulmi a kwana kullum ƙoƙarin yin ta'wili wanda hankali bai karɓa. Abu ne mai sauƙi. In ka ga hadisin nan ya saba ma abin da ka sani na ilimi, ilimin nan wa fitar da shi? Allah ya yi alkawalin zai fitar da ilimi ko? Kuma ya fitar da shi. Kuma ya fitar da shi za ku tabbata Qur'ani nan gaskiya ne. Allah ya fitar da ilimin nan. To ga hadisi sahihi rawahu Bukhari da Muslim muttafaqun alayhi. Wa ko wani wallan cewa Malik. Sai zo kuma yana karo da abin da aka sani na ilimin da Allah ya fitar a matanin shi, domin sanadi an ce Bukhari Muslim suka so. Me ta'amul da shi? Za ka karyata waƙi ne ka ce bai faru ba, ƙarya ne, ko ka ce a ba haka ba ne, ko za ka yi ta'awilin hadisin. Ta'awil akwai ta'awil wanda yake yuhtamal wa kuma ta'awil la yuhtamal. To yawanci abin da malamai suke na zamanin na masu iddiayin hadith, duk yanda matanin hadisi ya zo da irin wannan abun sai sun mishi ta'awil la yuhtamal, koko su karyata waƙi, su ce waƙin nan shine kuskure. In ka ce musu su ce ai da yawa suna zuwa da nazariya kuma su zo su canja. Ana zuwa da nazariya a canja ta, amma an zo da lo fa lo. Kamar yanzu a ce duniyar nan ƙwallo ce, wal arda ba'da zalika dahaha.
Yanzu an gane ma'anar shi, duhaha kwan jimina, kamar kwan jimina take. Yau ya kamata ka ce duniya shimfiɗe take kamar wannan kafet akan wannan teburi? To da haka suka ɗauka. Tunda Allah ya zo da ilimi an gane duniya zagaye take. To kenan duk inda Allah ya ce ya shimfiɗa ƙasa sai a ba ta tawilin da dace da ita, wato ana nufi plains wasu suhul, wurin da yake ba dutse ba. Domin ku ga inda Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa. To da ke maganan jibal da ard ana nufin mountains and plains, ba ard ba duniya. Saboda haka in hadith a matanin shi akwai abin da ya saba ma ilimin da Allah ya ce zai fitar, mu musulmi ba mu da takalluf, sai mu ce to lalle akwai wata illa a cikin matanin wannan hadith. Kuma ma an karɓi hadisin nan ne ma annahu munfarid, Abu Dhar kaɗai ya rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai yana da shahid a hadis ashratu sa'a, domin min ashratuha rana ta fito daga ina? Magarib. Sun yi musharaka a wurin ashratu sa'a, amma ba su yi musharaka a wurin cewa rana tana zuwa al'arsh karkashinta ta je ta yi sujada sannan ta tashi a ce koma inda kika fito. To wallahu alam. To ma ya'dadu ta'lil al-hadith al-sahih bil ilm al-mushahad, abin da ke ƙara ƙarfafa cewa in an samu ilimi al-mushahada wanda ake ganin shi gashi nan, maruya wanda waye rawaito shi, Malik ya rawaito shi, Ibn Sa'ad, Ahmad ad-Darimi, Muslim ya rawaito shi, Ibn Majah, Abu Dawud da Tirmidhi wa Nisa'i sun rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin shine haddathani Muhammad bin Abdurrahman bin Nawfal annahu qala akhbarani Urwa bin Zubair an Aisha umm al-mu'minin an Judama bint Wahab al-Asadiyya annaha akhbaratha annaha sami'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ta ji manzo Allah yana cewa laqad hamamtu, lalle na yi yunkuri an anha da in hana ku anil ghila, in hana ku ghila, hatta zakartu anna rum wal Farisa yasna'unahu, sai na tuno cewa Romawa da Farisawa suna yin shi, zalika fala yadurru auladahum, kuma bai cutar da yaransu. Qala Malik, mai Malik ya ce wal ghilatu, al ghilan nan da Annabi su ya hana, an yamassa rajulu imra'atahu, mutum ya shafi matar shi wa hiya turda, wato in mata na shayarwa ka aje mata, shine gilla. Wannan hadisin sahihi muttafaqun, Muslim da Malik sun rawaito shi. الظاهر أن الحديث في الفطرة أن الناس في الفطرة سواء. Annabi ya so ya hana musulmi, hamamta a nan hakum, na kusan hana ku in mace tana shayarwa to ka aje mata dan ka ta ɗauki wani ciki. Zaton mazo cewa in ta ɗauki wani ciki kuma ga tana shayarwa zai cutar da yaron, shin na ciki ko na waje ko ma wane ne. Ya ce amma sai na ga Roma suna yi, mutanen Farisa na yi, kuma bai cutar da su, to kuma ku yi. To wannan ya nuna a fitra ko kai Romawa ne ko kai Farisawa ne ko kai waye ne, mutane daidai suke. Wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi umuri tabi'iyat, kuma Annabi yana ijtihadi, wato haris yana ƙoƙarin kwaɗayin duk abin da zai kare al'umman nan. Saboda haka da yayi ƙoƙarin hanawa, kun san wanda ba wahayi ba ne, domin da wahayi ne ai dole sai ya faɗa, amma sai ya ga illan da yake so ya hana cewa yana cutar da yara, sai ya ga bai cutar da yara, sai ya ce to ku yi. Rawal Muslim, Muslim ya rawaito hadisi ya ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Amr an-Nafid an-Naqid kilahuma su biyu an Aswad bin Amir qalu qala Abu Bakar حدثنا أسود بن عامر حدثنا حماد بن سلمة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة عن ثابت عن أنس أرويته دقى أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بقوم يلقحون، يا wuce mutane suna yin kilili a dabino. Faƙala law lam taf'alu la saluha, da kun bar shi ba ku yi ba zai kyau.
Qala fa kharaja shisan, sai fito gashi nan ya bushe bai da kyau. Famarra bihim, wata ne yazo ya bushe wurin su, fa qala ma li nakhlikum, ya samu dabinan ku? Qalu qultu kaza wa kaza, sai muka ce mishi daga wannan da wannan. Qala antum a'lamu bi amri dunyakum, ku kun fi mu sanin al'amarin me duniya ku. Amma nan da yake ce musu law lam taf'alu la saluh, da ba ku yi ba da ya kyau ko? Wannan menene, wahayi ne ko ijtihadi? Da ya ce ya kusa ya hana a shayar mace mai shayar aje mata, ijtihadi ne ko wahayi? So annabi yana ijtihadi, domin wannan ma matsalar wasu malamai suna cewa la ijtihad, yana ijtihadi, sai dai Allah bai barin shi a kuskure in an yi kuskuren ijtihadi. Fa idza khalafa al-hadith as-sahih ma ya'lamuhu an-nas min amri dinihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da na hana ku, suka ce wannan al'amarin duniya ku, a wani riwaya ya ce kun fi mu sanin al'amarin duniya ku, amma in shari'a ne ku ɗauka. Yau in hadisi sahihi ingantacce ya zo sai ya saba ma abinda mutane suka sani na al'amarin duniyarsu ba lahira ba, shin wannan illa ne a ce ya soke wannan hadisi ya mai da shi daga sahihi zuwa da ifi? Ko ansa? Wallahu alam. Akwai sauran lokaci ko? Eh, to mu koma al-mursal. Minti 10. To shi kenan, a bari sai Malam Yusuf ya ta'aliki.
Eh, zai ta'aliki. Zai taliki sannan a kira sallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, musamman ɗaliban wannan makaranta da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yake karantar da mu, na mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, wai Hausawa suna cewa ruwa koma gangare, ya ce daman daga can nike. Alhamdulillahi, kun ga amfanin raya gidan nan da karantarwa. Ɗaiɗaikun almajiran marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi duka jefi-jefi duk ga sunan a zaune a nan, wanda lokacin da malam yana raye da su ake karatu. Kuma yanzu ma alhamdulillah, a lokacin da shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yake karantarwa, ga sunan ana tare da su, kuma ga ƙarin matasa masu jini a jika wajen karatu. Muna maku addu'a Allah ya ƙara maku albarka.
Amin.
Ni ba ta'aliki zan yi ba, amma zan fara da wasu kalmomi kamar haka. Mafi yawanci daga lokacin da Allah ya nufa aka fara wannan darussa, Mafi yawancin wasu ba su ganmu a majalisin ba. To bil haƙiƙa ko da ba a ganmu a majalisin mun zo mun zauna ba, muna tare da darasin 100%. Wallahu a'lam, ban taɓa tunanin akwai lokacin da muka samu saɓanin fahimta tsakanina da shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ba. Galiban fahimtar mu tana tafiya tare. To sai dai akwai wani abu da su wasu ɗaliban ilimi ko malamai suke so a yi. Wai idan muka ji Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya yi wani bayanin da ba a fahimta ba ko ake ganin akwai kuskure, abinda suke so mu fito mu riƙa yi mai raddi a midiya. To wannan a fahimta ta ba maslahar ilimi ba ce, kuma ba maslaha ba ce ta ɗaliban ilimi. Idan har za mu ji malam ya yi wani abu da muke fahimtar kuskure ne, to ba shiga midiya za mu ba muna kace na ce tsakaninmu da shi, in dai adalci muke so mu yi. Sai mu taso daga inda muke, mu zo mu same shi, mu zauna da shi, mu yi magana: akaramakallahu, rana kaza ga watan kaza, ka yi darasi a Sultan Bello ko a gidanka ko a nan makaranta, ka ce kaza, ka ce kaza, menene hujjaka, menene dalilinka? Wannan abin da ya kamata mai kenan a adalci. Ko kuma da yake zamani ne na waya, in ma har muna jin ƙuya ba za mu iya tasowa daga gari mai nisa ba, to mu taso mu bugo masa waya, mai tambayoyi, mu yi bayani, in akwai hujja da dalili da ya kamata ya gaya mana, ya gaya mana. Wannan ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku, ko kuma mu ɗau irin layin da magabata suke ɗauka a da, idan suka ga wani ɗan uwansu malami mai karantarwa ya yi kuskure, sai su rubuto mai takarda bisa girmamawa. Alal misali, ku dubi saɓanin fahimta da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya samu tsakanin shi da malaman zamaninsa. Na taɓa karanta wani littafi, Al-Islamu fi Najeriya, wanda wani malami mutumin Borno, Mustapha Gwani, ya rubuto ma Shehu Usman ɗan Fodiyo wasiƙa yana sukar wa'azinsa. Duk da suka ne, sai da ya girmama shi, ya mai kalmomi masu kyau masu daɗi, yana ya girmama Shehu Usman ɗan Fodiyo, yana cewa: "Alaika minna tuhuyatin mubarakatan shamamna miskan wa sukkan man yulaqina." Sai ce: "Ayabna Fodiyo, qum anzur ulal juhala li'ilmihin yafqahuna ad-dina wa duna famna ziyarata niswanin liwa'adhika iz khaddu rijali bi niswanin kafashaina la tafa'alan ma yu'addi lil ma'aibi iz." Ya dingi faɗin kalmomi masu daɗi, ba wulakanci, ba cin mutunci, ba aibanta Shehu Usman ɗan Fodiyo. Duk da a ciki yayi 'yan soke-soken shi, amma dai bai aibanta shi ba, da awar yake ƙoƙari ya soka. Shehu Usman ɗan Fodiyo da ya karanta wasiƙan nan ya gani, sai miƙa makanin shi Abdullahi Gwandu, ya ce: "Karanta ka ba shi amsa." Shi ma da ya duba ya karanta, sai ya ɗauki irin wazanin da ya rubuto wasiƙar ya ba shi amsa. Shi ma ya ba shi bisa girmamawa, yana cewa: "Ya ayyu hadha alladhi qad jaa yarshuduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna nasatu juhdaka lakin laita tunzurna wa qulta subhana hadha kana buhtana inna ash-shayatin in ja'u limajlisina hum man yabuthuna su'al qawli dugyana lasna nukhalidu bi niswanin wa kayfa wa dha lakin nuhadhiru lakin qultu sallamna in.
Kana zaka walakin la usallimu an yutrakna bil jahli hamlan kana yu'dhina hadha al bilad wajadna qaumaha garaku. Haka dai ya dungi bashi amsa. Kaga ba da cin mutunci ba, ba da wulakanci ba, ba da aibantawa ba. To yau an wayi gari na ga Larabawa sun raɗa ma wasu ɗaliban ilimi suna almuta'alimuna. Ma'anar almuta'alimuna, su kullum in za su yi nasiha, in za su yi wa'azi, in za su karantar, su komai nasu riya ta shigo, ujubu ya shigo, girman kai ya shigo, waye ya shigo, su dole abin da za su yi a san suna yi. To irin wa'innan hanyoyi da wasu ɗalibai suka ɗauka ba daidai ba ne. Idan da wa'innan malaman sun karanci littattafan ta'alimi, to ba ina nufin a bar Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi bisa kuskure ba, ba shine manufata ba. Amma inda sun karanci ta'alimi suka san martabar malamai da 'ya'yan malamai, to da ba za su riƙa faɗin maganganun da suke faɗi a kansa ba. Ai yanzu da na zo nan ya ce in zauna a kan kujera, na ce a'a.
Mu ne shaida.
Yayye in zauna, na ce a ba zan zauna kan kujera ba. Na zauna a nan gurin. Saboda haka ina roƙo kuma ina kira ga sa'o'in malam da suka yi karatu a Saudiya tare da wa'inda ya samu a nan gida masu ƙoƙarin su muƙabalance shi, don Allah, don girman Allah, ina roƙo mu ba ilimi haƙƙinsa, kuma mu bi hanyoyi ingantattu wanda magabata suka bi suke ma junansu nasiha. Mu riƙa bin irin wa'innan hanyoyin kafin mu bi mi irin wa'innan maganganun da muke yi. Ran nan ina jin ko ya kai kwana 7 sai na ga Malam Muhammad Awwal Jika wai yana yin raddi a Facebook. Wani ya ce wa Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi bai iya larabci ba. To ina ganin abin a midiya sai ne sauri na kira Malam Muhammad Awal, na ce Malam Muhammad Awal, da gaske kai kai wannan rubutun? Ya ce min shi yayi. Na ce me kai ka ba da wannan amsar? Na ce kuskure ne wannan amsar. Ya ce mun kamar yaya kuskure ne? Na ce mashi ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini, wanda Allah ya nufin shi da alkhairi sai kaga Allah ya fahimtar da shi addini, ba cewa ya fahimtar da shi larabci ba. Na ce mutum nawa ne suka iya larabci ba su san addini ba? Na ce me kai ka ba da wannan amsa? Na ce yanzu sai na tambayi Sheikh Muhammadu Awwal, na ce yanzu za ka iya samo mun ƙasar ɗin Malam Abubakar Gumi da ya larabcin minti 30? Na ce za ka iya samo min? Ya shuru. Na ce to amma duk rashin kunyan mutum zai ce Malam Abubakar Gumi bai san addini ba? Na ce me kai kama ka tsaya kana ba da irin wannan amsar? To ire-iren wa'innan abubuwan, to Allah ya kamata mu yi ƙoƙari mu kauce masu. Kuma ni ina roƙon shi malam, na zo kamar yadda ɗazu na faɗi, na zauna ni da shi, ni abinda ma na roƙe shi ya daina mai da hankalinsa akan yin raddi. Na ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kalma ɗaya yakan jefa da Ramadana, wanda tije ta kokowa da ita har Ramadana ya ƙare. Kuma wallahi malam ya jefa wannan kalmar ɗaya ba zai sake dawo mata ba, ai ta gwagwarmaya da wannan kalmar har azumi ya ƙare. Na ce to kai ma in ka jefa wata kalma ka ƙyale kawai, ka ci gaba da karantarwarka, domin in aka tsaya ana ta wa'innan abubuwan to sai a dawo baya. Na gaya wa malam wata rana akwai wasu irin wannan ɗaliban da ake kira muta'alimuna bil alif ay bil ayn, wai malamin su fa da ya karantar da su tun daga haruffa Alif an baki wauzal dishi ya karantar da su. To bayan sun je manya-manyan makarantu sun ɗauko karatuttuka, an iya larabci, an iya kaza, an iya kaza, an iya kaza. Shi kuma malam kullum in ya tashi ba da reference da Ahalari yake ba da reference. Da an magana ya ce mai Ahalari ya ce kaza, da an magana ya ce mai Ahalari ya ce kaza. Rannan sun dawo manya-manyan makarantu, kullum malamin nan sai ai magana ya ce Ahalari, Ahalari, Ahalari. To bari mu je mu mai wannan tambayar mu ga ya za a iya ba mu amsa a Ahalari. Kenan sai suka zo suka taru, akramakallahu, da girmamawa kamar na gaske. Akramakallahu, wata tambaya ce muke da ita wallahi, kuma muna so ne a fitar da amsa a Ahalari. Wasu mutane ne guda 10 suka kashe mutum ɗaya, to shine muke tunanin ya za a samu amsa a Ahalari. Allah ya ce ba komai, ku dawo gobe insha Allah za a duba Ahalari. Suka dawo sun ga yadda za a ba da amsa. Da dawo suka kewaye shi, akramakallahu, ga mu mun iso, wane ne waye? Ya ce to bari in ɗauko Ahalarin. Ya buɗa, ya buɗa can, sai ce to ga dai wani gunan da na game Ahalari ya ce idza ta'ayyanatun najasa gusla mahalluha, idan najasa ta auku a wanke inda take. Fa inil tabasat gusla saubu. Sai ce to da wannan dalilin nake gani mai Ahalari ya nuna in mutum ɗaya ne ya kashe mutum ɗaya sai a kashe shi. Fa inil tabasat, ya ce sai a wanke tufafin gaba ɗaya. Amsa ta fito a Ahalari ko ba ta fito ba? To akramakallahu, ni abinda nake roƙo, yanda Allah ya nufa ka tasan ma wannan mas'alar, aka ɗan tattauna kuma aka ɗauko wannan a usulul hadis aka karanta, to kada a tsaya a nan. Duk wata mas'ala ma nan gaba idan ta bayyana aka zo ana kace na ce a kanta, to a bata irin wannan lokacin a zo a yi mata karatun ta natsu. To in aka yi wannan za a fidda mutane shubuha da yawa, domin damuwar da ka riƙe ma wasu maƙogwaro, ka ce a dawo a karantar da fiƙihu da usulul fiƙihi, su kuma wasu ba su da ido a fiƙihu. A Ahalarin nan karatu na nan a ciki, Ahalari, Ashmawi, Iziya, Risala. In an tsaya aka karantar da mutane suka fahimci wannan, to duk duniyar da suka je babu shakka ba za a rena addininsu ba. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Muna ƙara addu'a ga marigayen nan namu, tun daga kan Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Muhammad Lawal Abubakar, Sheikh Ibrahim Arak, Malam Zakariya Yawale, su Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, su Sheikh Jafar Mahmud Adam da sauran 'yan uwa, su Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, su Sheikh Idris Kurfa, su Sheikh Abubakar Imam Ikara, su Malam Uthman Abubakar Babantu ne, su Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, su Sheikh Umar Hassan Imam, su Sheikh Usman Saleh, su Malam Adamu Aliyu Mai Gora da sauran waɗanda suka kama wannan aiki, su Alhaji Atiku Awwal, su Alhaji Sa'adu Awwal, su Alhaji Muhammadu Sani Dan Inno, su Alhaji Bala Surajo, su Ɗan Ƙanin Sule, su Alhaji Adamu Yaro da sauran 'yan uwa ɗaiɗaiku waɗanda suka dafa da dukiyoyinsu, su Alhaji Haruna Ɗanja, su Alhaji Ahmadu Cancangi da sauran 'yan uwa duka. Wayannan bayin Allah da suka taimaka ma wannan da'awa ta marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kusa da nesa, Muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama, Allah shi yafe masu. Wasu jira suke yi su ji malam ya ce ga abin da za a yi da kuɗi, su fitar da kuɗinsu, irin su ɗan Juma Aminci Lagos da ya buga Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, irin su Bello Mai Tama, duk sun bada an buga littafin nan na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Wa'innan bayin Allah duk sun taimaka ma wannan da'awa. Muna fata Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama, Allah shi yafe dukkan laifuffukansu da kurakuransu. Rayayyu wanda suke jagorantar wannan ayyuka na da'awa a yau, suke shugabantar mu a wajen abin da ya shafi karantarwa da wa'azuzzuka, muna masu addu'a Allah ya saka masu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.